Yanda za ka yi hacking ɗin Playit Videos. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau bidiyo mu zai muku bayanin yadda za ka yi hacking ɗin Playit Videos. Kamar yadda kuka sani, duk wanda yake downloading ɗin bidiyo ya san wani application da ake kira da Vidmate. To sai kasance a yanzu wannan application ɗin na Vidmate, idan kai downloading ɗin bidiyo a cikinsa, to ba zai baka damar ka buɗe wannan bidiyon da kowace player ba, sai da wata player da ake kira Playit. To ta yaya za a yi ka buɗe waɗannan bidiyoyin ba tare da wannan player ba? Abin da bidiyon mu a yau zai muku bayani a kai kenan. Amma kafin ka buɗe wannan bidiyon a cikin wata player, kana buƙatar wasu application guda uku, wanda na farko shine Playit ɗin ita kanta, na biyu kuma shine wani application da ake kira GU Recorder, na uku kuma shine wani application da ake kira da UCut. Waɗannan su ne applications ɗin da za mu yi amfani da su. Mu je cikin bidiyon in nuna muku yadda za ka yi amfani da su. Da farko dai bari mu shiga wannan player da ake kira MX Player. Za ku ga wata folder da aka rubuta all files. Ga ta nan mai suna all files. Idan muka shiga, akwai bidiyo guda ɗaya, Indiya ne, gashi nan sunan shi na Indiya ne. Idan muka kunna shi, bari ku ga abin da zai nuna mana. Kun ga abin da yake nuna mana cewa lallai wannan bidiyon ba zai buɗe ba sai da player mai suna Playit. Sannan idan muka fita, sannan idan muka shiga izuwa player Playit ɗin, idan muka shiga za mu ga wannan bidiyon gashi nan, ga sunan shi nan all files, ga sunan folder da yake nan all files, ga sunan shi nan na India, ga sunan nan complete, gashi nan kuna gani, ga sunan folder da yake nan all files. Sannan idan muka kunna shi zai kunnu, za ka kalle shi har ƙarshe, baka da wata matsala. Kun gani, gashi nan za ka kalli bidiyon har ƙarshen shi. Gashi nan kuna gani, wannan shine bidiyon, za ka kalle shi har ƙarshe. Da farko za ka shiga cikin wannan application ɗin na GU Recorder. Gashi nan GU Recorder. Idan ka shiga cikin wannan application ɗin, sai ka taɓa nan inda ke da alamar settings ɗin nan, gashi nan alamar kamar settings, kana taɓawa zai kawo ka nan. Duk nan saita-saita ne, amma ba ruwanka da su. Abinda mu ya dame mu yanzu, za ka jawo ƙasa nan, za ka duba inda aka rubuta record audio. Daga ƙasa za ka ga an sa external audio, media and environment audio. Sannan na biyu an sa internal audio, media audio only. Shine za ka zaɓi wannan wanda aka sa internal audio ɗin nan, sai ka taɓa shi, zai rubuto ma wannan rubutun. Yana yi ma bayani ne cewa sai application ɗin da aka saita cewa zai yi recording ɗin audio, sannan zai wannan application ɗin zai yi recording ɗin audio a cikinsa. Yanzu kawai sai ka taɓa got it ɗin nan, shikenan yanzu ka saita shi. Sai ka wuce zuwa cikin application ɗinka na Playit. Kana shiga cikin application ɗin, sai ka dawo da bidiyon ka farko. Idan ka dawo da bidiyon ka farko, sai ka fara recording da wannan application ɗin. Za ka zaɓi, yanzu kun ga full HD ɗin shi, sai ka siya pro version ɗin. Amma mu yanzu kawai abin da muke buƙata yanzu za mu nuna yadda za a yi wannan ɗin shi ne, kuma 720 ɗin nan HD ɗin shi ma yana da kyau. Kawai bari mu zaɓi wannan.
Zai yi ma recording ɗin bidiyon da dukkanin wannan maganganun da ke cikin bidiyon, amma duk wani sound na waje ba zai ma recording ɗin shi ba. Yana gamawa kawai sai ka dakatar da shi. Sai ka shiga application na uku, wanda shine application ɗin UCut.
Yawwa, to idan ka shiga application ɗin na UCut, zai kawo ka wannan fuskar. Kana buɗe application ɗin, fuskar da zai fara kawo ka kenan.
Sai ka taɓa nan inda ke da alamar kamar plus ɗin nan. Kana taɓawa zai kawo ka nan. Nan gaba ɗaya bidiyoyin da ke cikin wayarka ne. Sai ka taɓa wannan na farkon nan, dama shine muka yi recording yanzun nan, gashi nan a farko. Kana taɓawa zai yi good ɗin shi. Za ka iya ƙara wani, amma yanzu shine muka yi recording kuma shine muke magana a kai. Sai ka taɓa nan inda ke da alamar next ɗin nan. Kana taɓawa zai kawo ka nan. Idan ka taɓa kan bidiyon, sai ka jawo shi gefe. Za ga nan inda aka rubuta crop, gashi nan da alamar kamar datse abu haka. Sai ka taɓa. Kana taɓawa zai kawo ka nan. Sai ka taɓa nan inda aka rubuta 16:9 ɗin nan. Kana taɓawa zai baka wannan. Shikenan, kun ga ka yi cropping ɗin bidiyon, zai dawo daidai yadda yake. Sai ka taɓa good. Kana taɓa good, ga bidiyon nan a daidai yanda yake. Bayan ka yi cropping ɗin shi haka, sai ka taɓa nan inda aka rubuta save. Kana taɓawa sai ka taɓa save. Zai yi exporting ɗin shi, sai ajiye ma shi cikin wayarka. Gashi nan yana exporting ɗin shi, yana gamawa kawai zai ajiye ma shi cikin wayarka, kuma za ka kunna shi a kowace player ba sai Play ba.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon ku da ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Anan nake cewa sai mun haɗa bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.